Ta kasan kotu tana sabanin hankali ce, abin da kaka tunani ba shi ke faruwa ba. Amma dai abin da ke zahirin al'amari shine kotun ga abin da ta ce, kuma ta ba da zaɓin ko a ɗaukaka ƙara ko kuma a dubi yiwuwar yin zaɓen kamar yadda ta ambata. Mu ba mu damu ba, ba abin da ya sha mana kai, talakawan jihar Zamfara suna tare da Dauda, Allah na tare da Dauda, talakawan Zamfara na tare da Dauda. Don haka in sau 100 za a zaɓe, a bi izinin ta'ala Dauda zai ci zaɓe.
A taƙaice kuna da ƙwarin gwiwa cewa ko da an sake zaɓen za ku yi nasara?
A'a, kware kware, bi izinin lahi. Sau 100,000 an kai, muna da ƙwarin gwiwa bi izinin lahi. Alhaji kasa da su suna ba kowan kowa ba.
Na.
An ka da su duk suna sun taru, balantana za an ce ƙananan hukumomi ne dan wasu wurare ne. Rawa uku ce a cikin ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum. Mazaɓa huɗu a birnin Magaji da kuma ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Ba cewa an kai Dauda ya faɗi ba, bai ci zaɓe ba, ko wane ne ko wace ce. A'a, an dai ce a sake zaɓe a waɗannan mazaɓu. Kuma in ta kama a yi zaɓen za a yi. In kuma za a ɗaukaka ƙara a jira abin da hukuncin kotu a ƙarshe ta ce, kuma haka za a yi. To da haka mu ba damuwa muka yi ba, kuma muna ba magoya bayan mu haƙuri da ƙwarin gwiwar cewa kada hankalinsu ya tashi ko misƙala zarratin, wannan hukunci bai taɓa zaɓen mu ba. Zaɓen mu yana nan daren dam a matsayin mu na gwamnati wadda Allah ya zaɓo ta hanyar ƙuri'un talakawa. Don haka ba wani abu ba ne na tada hankali. Kada dan PDP jihar Zamfara ko misƙala zarratin ya tada hankalin shi akan wannan al'amari. Wannan an saba ganin irin haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kuma ko an yi haka yanzu ba an ayyana su a matsayin wanda suka ci zaɓe ba ne.
To ku yanzu za ku ɗaukaka ƙaran ne ko kuwa dai za ku bari a koma hilin zaɓe?
Da lauyoyi da waɗanda duk abin sun shafa, yanzu ba da iya faɗa maka haka nan, tun da sai an zauna, abu ne na jama'a, sai an zauna an kai ƙarshen abin da hali ya yi, kuma shi za a yi, kuma za ku ji abin da za a yi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.